Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan ma'ana ta madda da kuma haruffanta, inda muka yi bayani akan menene madda sannan kuma menene haruffanta. Bayan mun ga wannan, sannan muka ga sharaɗin waɗannan haruffa su kasance haruffan madda. Daga nan kuma sai muka yi bayani akan hukunce-hukuncen madda, inda muka ce duka maddodi suna da hukunci ko kuma ana iya tattara su cikin hukunci guda uku. Na farko akwai al-wujub, akwai madda wadda an wajiba. Na biyu akwai aljawaz, akwai madda wadda ta halacci ce. Na uku akwai lazim, akwai wadda madda lazima ce. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu ga aqsamul maddi, ma'ana rabe-rabe ko kuma kashe-kashen madda, kamar yadda za mu gani a rubuce. Aqsamul maddi, ma'ana rabe-rabe na madda. Almaddu qismani, madda ta kasu zuwa gida biyu ko kuma kashi biyu. Na farko asuliyun, akwai maddul asuli, ma'ana madda ta asali, ko kuma ka ce maddul tabi'i, ma'ana madda ta ɗabi'a. Ta biyu wa far'iyyun, da kuma madda ta reshe wadda ta samu asali daga mi madda ta ɗabi'iyya. To za mu ɗauki kowannensu sai mu yi bayanin shi insha Allah. Almaddul asliyu, ma'ana madda ta asali, huwa kulla madd tabi'i lam ya'ti ba'daha hamzun wala sukun. Ita ce madda ta ɗabi'a ko kuma madda asali, ma'ana madda ta ɗabi'a wadda hamza ko sukun bai biyo bayanta ba. Ma'ana ya zamana ka samu madda ce amma babu hamza cikinta kuma babu sukun, ma'ana ɗauri. Wa yuqaddiru bi harakataini, ana ƙaddara mata ko kuma ana janta da ja biyu, haraka biyu. Na hau misali, idan ka ce ƙala, ƙala, baka ce ƙala ba, don idan da babu madda ɗin misali haka yake zai zama ƙafun fataha ƙala mun fataha la ƙala, amma saboda akwai madda alif nan sai zama na mi ƙala. Misali na biyu, ƙila. Ƙi da an ka ce ƙi ai an ja, to wannan madda ta ɗabi'a ce. A ɗabi'ance ba za ka ce ƙila ba, ƙila haka. Ƙila, a'a, ƙila, kaga ɗabi'a ce kenan. Misali na gaba, ƙulu, da ƙu da lu duka madda ne. Asalin yadda abun yake, misali in ka ce a ƙulu haka so ka ce, amma sai ka ɗaya haka lu. Sai dai zama mi ƙulu, amma in ka ce ƙulu a ɗabi'ance haka za ka faɗi shi. Shi yasa ta zama madda ɗabi'a ko kuma madda ɗabi'i ko kuma madda asali. Qalata, qalata, qafun fataha qamar da alif, qa lata. Okay, ga qalata nan. Wannan qatala. Idan ka ce qafun fataha qamar da alif, qa, kaga an ja qa, qatala. Sai misali na gaba, qalata ɗin da nace, qafun fataha qamar da alif, qa, lamun fataha la madda, lamun fataha la, ta'un fataha ta madda alif, ta. Nan ba za ka ce qala, qala, qalata ba, ko ba ka ce qalata. A'a, sai an yi wannan madda ɗin. Ta wannan ita ce maddu tabi'i. Sai maddul far'i, ita kuma huwa al-maddu za'idu ala al-madd tabi'i bi sababin min hamzin aw sukun. Ita kuma maddul far'i ita ce madda wadda an ka ƙara akan maddu tabi'i ko maddul asli saboda zuwa hamza ko sukun. Dama cikin huruful hija'i mun san muna da hamza. To wannan hamza ɗin ya zo bayan harafin madda ko kuma sukun ya zo, To, wannan madda ta tashi daga maddul asali ko maddul ɗabi'iyya ta koma maddul far'i. A taƙaice wannan shine. Wa yanqasimu ila 13 qisman. Ita maddul far'i ta kasu zuwa kashi 13, wanda insha Allah ta'ala a cikin karatunmu na nan gaba ko karatukanmu na nan gaba za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayanin su kuma mu ba da misalansu. Insha Allah ta'ala nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.